Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Magana ta bi kan zamantakewar ko kuma in ce tarbiyyar yara shine yarjejeniyar rayuwa tsakanin ma'aurata. Idan mutum zai aure, ya zaɓar wa mijinsa matar babar 'ya'yansa uwa ta gari. Idan mace za ta aure, ta zaɓar wa baban 'ya'yanta uba na gari. Haka ake yi. Idan kowanne ya zaɓi kowanne na gari, to alhamdulillahi za su san yadda za su yi tarbiyyar 'ya'ya na gari. Shi yasa ma ba a son aure na yarinya ƙarama da wuri, sai ta kai munzalin da ta yi hankalin da za ta iya tarbiyyar yara. Saurayi shi ma ba a son yi aure sai ya kai munzalin da zai iya ɗaukar tarbiyyar yara, ta yadda idan ya kawo su duniya zai iya tarbiyyantar da su. Shi yasa ake son tarbiyyantar da mutum tun wuri, ta yadda ko da ya so ya aure ko da yaushe ya zamanto ya riga ya shirya karɓar 'ya'ya. Ba zai ba uwa tana ƙarama tana wasan ƙasa ta haifo yara ba ta san me za ta koya musu ba. Haka ma uba bai kamata bai zama yana tsalle-tsalle a matsayin yaro a waje yana wauta ya kawo yara, wannan wani irin tarbiyya zai ba su? To idan za a yi aure, bayan an zaɓi juna, sai kuma a yarjejeniya kan rayuwa. Yarjejeniya kan rayuwa yana da muhimmanci kowanne ya san kowanne. Wannan maganganu ne wanda mun yi su a ɓangaren rayuwar ma'aurata, shi yasa ba za mu faɗaɗa su ba sosai a nan. Kowanne ya san juna, kowanne ya san hadafin juna, kowanne ya san hadafin auren. Bai kamata ba san hadafi ya zama a ɓoye. Hadafin auren shine kawo 'ya'ya a tarbiyyantar da su, ko rayuwa ce kawai ta soyayya ba tare da 'ya'ya ba? Shi yasa ma wasu sukan yi aure su ce, to ni sharaɗi ba na son haihuwa, shikenan. Kin yadda? Ta yadda. Ko kuma ita ta ce ni fa ba na son haihuwa, ka yadda, shikenan. So da haka ba za su haihu ba. Yau ana yin aure kowanne ba son haihuwa, amma duk lokacin da suka dama haihuwa sai kuma su kawo 'ya'yansu da umarnin Ubangiji Subhanahu Ta'ala. Bisa yadda ilimi ya tsara yanzu, za su iya dakata haihuwa, za su iya ci gaba da ita. Idan ba sami yarjejeniyar rayuwa ba, akwai matsala, domin idan an yi aure al'adunsu daban. Wasu sukan yi aure da wasu ƙabilu, al'adunsu daban, a samu matsala, addinansu daban, a samu matsala, mazhabarsu daban, a samu matsala, ɗarikokinsu daban, a samu matsala, yadda suke tunani daban, a samu matsala. To wannan yana da muhimmanci tun kafin su yi aure su san yadda suke tunani da juna da kuma yadda za su iya tarairayar juna. Idan kowanne ya san addinin kowanne daban ko kuma mazhabar kowanne daban, to su san cewa sun yarjejeniya, kowa zai nasa, amma kuma dole su yarjejeniya kan yadda za su tafi da tarbiyyar yara. Na'am, idan musulmi ne da musulma, suna da abubuwa da suke muhimmai wanda sun haɗu, komai mazhabar su kuwa, komai ɗariƙar su ko ta bambanta. Kowannen ya san wajibi ne sanar da ɗansa Ubangiji da san Annabi da san Ahlul Bait da karatun Kur'ani. Wani dukkan musulmi abubuwa ne da suka yi ittifaki akan shi. Don haka alaƙar soyayya da ya kamata kasance alaƙa ce ta mutunci, bai halatta ba kuma bai dace ba, kuma yana tasiri hatta a tarbiyyar 'ya'yansu. Iyaye su alaƙa ta fasadi sannan su aure, wannan muhimmi ne sosai su kiyaye. Irin alaƙar da ake tsakanin 'yan mata da samari barkatai, wannan tana haramun ce kuma mummuna ce. Sannan kuma su kula da kiyaye haƙƙin juna. Wannan duk na takaita su ne saboda a zamantakewar auratayya mun yi su da faɗi. A nan mun zo da su a taƙaice ne saboda mu san menene wani iyaye ya kamata ɗa ya samu. Saboda haka su kiyaye haƙƙin juna, su nisanci saɓani tsakaninsu, su nisanci abin da zai sa su rabuwa, saboda idan suka kawo 'ya'ya suka rabu, to ba shi da wani amfani a rayuwar 'ya'yan. 'Ya'yan za su shiga mummunan hali. Saboda haka labarin 'ya'ya da uba da uwa suka rabu, aka samu ɗa a hannun uba ko 'ya a hannun uba, ko kuma 'ya ko ɗa a hannun uwa, ɗayan baya tare ɗayan ya samu mummunan tarbiyya ko ya samu mummunan zalunci da aka zalunce shi a rayuwarsa, ko ya shiga mummunan hali. Wasu ma ba ma rabuwa ba ce, ɗaya ne yake rasuwa ya bar 'ya'ya, ko ta rasu ko ya rasu, sai 'ya'ya su shiga wani mummunan hali. To wannan yana daga cikin mummunan abin da ake iya fuskanta. So da haka lallai a shirya wa kawo 'ya'ya da za a yi musu tarbiyya, saboda Idan aka samu iyaye suka samu haƙƙin juna, suka kula da haƙƙin juna, suka samu soyayyar juna, suka samu ta yadda rabuwa tattare su za ta yi wahala, wato zai wahala su rabu da juna, to wannan muhimmi ne sosai. Idan mun duba za mu ga akwai maganganu da yawa sosai dangane da abubuwan da suka shafi miji da mata da faɗi, sai dai ba za mu iya kawo su a nan ba. Sannan kuma kamar yadda muka ce suna iya tsara 'ya'yan da suke so su kawo. A duba littafin mu na rayuwar ma'aurata a tsarin iyali, mun sa shi a cikin intanet www.haidarcenter.com. Sannan kuma a duba abin da muka bayani a cikin rayuwar ma'aurata har ila yau a cikin bayanai, su ma za a ji batun tsarin iyali, mai hukuncin shi, yaya za su kawo 'ya'yansu. Hakanan ma batun abin da ya shafi fasalin yalwar iyali, don wannan na tsarin iyali yana da faɗi sosai, mun yi bayani da shi a rubuce, yana da yawa sosai, za a duba. Haka ma abin da ya shafi iyali da yalwa, wani bahasi ne shi ma muhimmi da muka yi na tanakahu tanasalu, ku yi aure ku hayayyafa domin ina alfaharin al'umma da kuta da muka ce hadisin ba yana nufin aka ya'ya barkatai ba a watsar da su. Mutum ya aure mata huɗu, kowace tana haihuwa, kuma ba shi da nauyin da zai iya tafi da 'ya'yan. Bayan musulunci ya sharɗanta masa ƙara aure, sharɗi ne na in zai iya tafi da rayuwar ta biyun ko ta uku ko ta huɗu sannan ya ƙaru aure. Bai hana shi ƙaru aure ba, amma da sharɗin zai iya tafi da rayuwarsu kuma zai iya adalci tsakaninsu. Sai ka 'ya'ya da yawa sai ya watsar da su titi ya musu tarbiyya. Wannan ba shine ma'anar tunakahu tanasalu. Tunakahu tanasalu shine ka duba daidai gwargwadon yadda zaka iya kai aure, daidai gwargwadon yadda zaka iya kula da 'ya'yanka ka hayyafo su. Idan zaka iya kula da 100 ka zo da 100, idan zaka iya kula da 50 ka zo da 50, idan zaka kula da 10, idan ma biyu zaka iya kula da su ka zo da biyu. Wannan shine daidai gwargwadon yanayinka. Kana mai neman Allah ya taimaka maka, kuma kana sane da yanayin aljihunka da yanayin yadda zaka iya gudanar da rayuwarsu. Wannan shine, ba kawai ka aiko su ka watsa a titi ba. Mun kama maganganu da yawa kan wannan. Haka ma iyali da yalwa, shi ma mun kawo maganganu masu faɗi a kansa, shi ma ba za mu iya yalwa faɗaɗa shi ba. Saboda haka tun farko muhimmi shine gidan da za ake son a samar da yaran ya zamanto an shirya sosai, iyayen sun shirya, iyayen sun samu kamalar hankali da tunani, sun samu kamalar jiki, wato sun girma, sun balaga, sun girma, sun samu kamalar taimakekeniya, za su yi taimakekeniyar juna da fahimtar juna. Wannan shi kenan, alhamdulillah, wannan sun kawo yaya za su iya tarbiyyarsu. Hankalinsu kowanne yana da kamala, jikinsu kowanne yana da kamala, sannan kuma sun samu kamalar yarjejeniya, wato suna da al'ada, suna da ɗabi'a ta yadda za su jure juna, tahammali da juna, iya kula da juna, yadda ake tafi da al'amuran juna duk sun sani. Macen ta san haƙƙoƙinta, ta san kuma haƙƙin mijin, shi ma ya san haƙƙoƙinsa, ya san haƙƙin matar. Sannan sun sanya soyayya ita ce babban muhimmi a ciki, ba batun haƙƙi ba. Sun sanya ihsani a aure, ihsani ne ke hukunci aure ba haƙƙi ba. Ko yana da haƙƙi, in ko ya ci haƙƙin sai ke so, ya zama kamar gidan kamfani kenan. Shi yasa muka ce kula da kiyaye haƙƙi wannan dama musallam ne, dole ne kowa ya kiyaye haƙƙin ko, amma ba haƙƙi ne abin la'akari ba a aure. Kyautatawa juna shine abin la'akari a aure. Kamar iyaye da 'ya'ya su ma kyautatawa juna ne abin la'akari, ba haƙƙi ba. Na haƙƙi dama za a kiyaye shi, amma kyautata shi ne gaba fiye da haƙƙi. Don misali ta ce ba haƙƙinka ba ne kai min kaza, shi ma sai ce ba haƙƙinki ba ne in yi miki kaza, ita ma ta ce ba haƙƙinka ba ne in yi maka kaza. Wannan aure kenan, auren 'yan kasuwa, aure ne kamar kasuwa ko aure ne kamar ma'aikata. Wannan yana da muhimmanci musan wannan kuskure ne babba a aure. Aure ba a mishi haka. Kamar yadda aure ba barikin soja ba ne da ake komanda da mabiya kawai shikenan. A aure taimakekeniya ne da shawara. Idan suka fahimci juna sosai, suka san juna, suka sanya soyayya a juna, musamman ma yana daga cikin alheri ga mutum Allah ya sa masa san mace, ya sa masa san kula da mace, ya sa masa tausayi mace. Wannan namijin ya rabauta sosai, domin shine halayen annabawa. Suna ƙaunan mata, suna tausayin mata, suna son mata, suna rahama ga mata. Sai dai so ba wai so na sha'awa haka ba, kamar yadda wasu suke fassara, san ba batun so na sha'awa ba. Mata su ado ne na Ubangiji a bayan ƙasa. So da haka wanda baya son adon Ubangiji a bayan ƙasa ya zamanto ba shi da ma'ana kenan, wato yana da ciwo kenan. So da haka su ado ne na Ubangiji a bayan ƙasa.
Tausayi musu da san su da ƙaunarsu da girmama su da mutunta su. Shi yasa daidai gwargwadon son mutum ga mace da girmama ta da kimanta ta, daidai gwargwadon hankalinsa. Ana iya gane hankalin mutum ta hanyar girmama mace, ana iya gane tunaninsa ta hanyar mace, kuma ana iya gane darajarsa ta hanyar macensa. Idan aka je gidan mutum aka ga cewa yana kyauta matarsa, lalle ya cika shugabanci, shar'in shugabanci a cikin gidansa, to wannan ya cancanta a bashi kasa. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa mafificin ku shine wanda yake mafificin ku gun iyalinsa, kuma ni ne mafificin ku gun iyalina. Kamalarsa ta bayyana a gun iyalinsa fiye da kamalar kowa a gun nasa iyalin. Wannan yana da muhimmanci sosai musan wannan. Saboda haka gida ya shirya sosai domin karɓar manyan gobe. Shi yasa mu a da yawa babban malam, Allah ya ja zamanin sa ya tsawaita rayuwarsa, a ijtihadin sa ya tafi akan cewa kamalar jiki namiji da mace shine ke ba su ikon saduwa. Malamanmu da yawa sun tafi akan cewa ya halatta a sadu da yarinya idan ta wuce shekara 9 a matsayin balaga, amma babban malami na cewa sam, wannan ba shi ba ne natija da ya cin mata daga cikin Kur'ani da hankali da ruwayoyi. Abin da ya cin mana natija shine sai mace ta kai munzalin zai iya a kwanta da ita, za a kwanta da ita. Ba ma'auni shine shekara 9 ba kawai. In za ta shekara 18, amma muƙaddara ba ta kai munzali, tana da halittar da ba ta kai munzali a kusance ta ba, a sada ita ba, bai halatta ba. Idan za ta shekara 9, 10, 11, yawa. Ko da yake su ma wancan malamai ba suna cewa dole wai in ta ji shekara 9 ba za a yi kwanciya da ita, su ma sun sa wannan sharɗi. Zai bayan ta yi shekara 9, wato mafi karanci dole ta haura shekara 9, sannan kuma dole ta kai munzalin da mace za a iya tamattu'in jin daɗi da ita a matsayin mata aure in an aure ta, shine ma'ana. Yawa, saboda haka ba yana nufin ta shekara ta shikenan za a yi aurenta a kusance ta ba, wannan ba haka addini yake nufi ba. Ala iya halin kuma bisa binciken da ne, maganganun malamai da yawa kan wannan matsala, natijar da na cimma kenan cewa lallai sai ta kai munzalin da jikinta da girmanta da yanayinta ta kai munzalin macen da za a iya kusanta ta. Za mu ci gaba insha Allahu. Don zan dakata akan bahasin mu na tarbiyyar yara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.